من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وقد أخرجنا من ديارنا وأبناءنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليل منهم، والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina matuƙan farin ciki da murna da saduwa da waɗannan fuskoki masu albarka, da mana barka domin taruwanmu gaba ɗaya don mu saurari wa'azi, mu saurari Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alal haƙiƙa babu wanda ya rabauta a duniya kamar wanda ya ba da kansa domin ya ji saƙon Allah. Babu wanda ya rabauta a duniya kamar wanda ya ba da kansa domin ya ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so in faɗa taƙaitacce ne ƙwarai da gaske. Ina so ne in kalli wannan kalma guda ɗaya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk wanda ya je gaban Allah da wannan kalma, idan ya mutu da ita a zuciyarsa, Tun a duniya ya faɗi wannan kalma, ya ɗabbaƙa ma'anan wannan kalma, ya rayu akan wannan kalma, ya mutu akan wannan kalma, ya shiga aljannan Allah. Kalma ce wacce Ubangiji Ta'ala ya kira ta kalimatul ikhlas, kalma ta ikhlas. Kalma ce wacce Ubangiji Ta'ala ya kira ta kalimatul tauhid. Kalma ce wacce babu wanda ya yadda da wannan kalma kuma wuta ya taɓa shi. Kalma ce wacce da ita ne ko da mutum ya je wajen Allah da zunubi, idan ya faɗi wannan kalma amma ya kuskure wurin ɗabbaka wannan kalma ɗin da bin ƙa'idojin wannan kalma, to tun da dai ya faɗa da gaske, to duk azaban da za a masa dole dai sai an ciro shi. Wannan kalma ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya inda zan tsaya kenan. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma'anar la ilaha illallah? Ina so in tabbatar da cewa dukanmu nan mun yadda da la ilaha illallah. Haka ne? To mu ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya faɗi wannan da gaske, ko kafirci yake, ya zama me? Jama'a, ko kafirci yake, in ya faɗi wannan kalma da gaske a zuciyarsa, ya zama me? To balle kuma ɗan gida. To me ma'anar la ilaha illallah? Shine la ma'budu bi haqqin illallah. Babu wani abun bautawa da gaskiya, in da gaske ne ake bautan, to babu wanda za a bautata masa da gaske a bisa ga cancanta, ana bautata masa ne don ya cancanci a bautata masa, illallah, sai dai Allah. Ma'ana, da za ka ga wasu mutane suna bautan wani abu, to wannan abin da suke bauta ɗin suna bautansa ne, amma abin bai cancanci a bautata masa ba. Duk inda kaga ana bautan wani wanda ya cancanci wannan bauta ɗin, to wannan wani shine Allah. Jama'a, mun fahimci wannan? La ilaha, kaga annafi, illa Allah shine al-ithbat. Shi yasa sai ka ƙara da wahdahu la sharika lahu. Idan ka ce wahdahu, taukidun ne lil ithbati, kana daɗa wannan abin da ka tabbatar ɗin nan ko to kana ƙarfafa cewa Allah fa da na yarda da shi, shi wahdahu ne shi kadai. Kenan kaman kana raddi ne ma waɗanda suka ce su suna da Allah amma Allah ɗayan uku ne, kamar Nasara 'yan mission waɗanda suke da kalma a cikin littafinsu John verses chapter 1 verses 1, yace, "In the beginning was a word, and the word was with God, and the word was God." Wai tun farkon fari akwai wata kalma, tun asali, tun gishin gishin akwai wata kalma. And the word was with God. Wannan kalmar tana tare da Allah. And the word was God. Kuma wannan kalmar Allah ne. Wannan shi ake kira doctrine na Trinity. Doctrine na mene? Trinity. Wannan shine Allah ɗayan uku. Jama'a, yau aka fara jin wannan? Asan shine uku. Dukkan Kirista sun yarda da cewa Allah ɗaya uku ne. Akwai Allah Allah, akwai Allah ɗa, akwai Allah Uba, akwai Allah Ruhu Mai Tsarki. Guda nawa kenan? To kai da kace ashhadu an la ilaha illallah, kai ka shaida, ka haƙiƙance ma'anar ashhadu shine uqirru bi nafsi ko wa antiqu bi lisani, ina tabbatarwa a ainihin cikin zuciyana, wa antiqu bi lisani, kuma ina furtawa a bakina cewa la ilaha illallah, babu wani abun bautawa da gaskiya a bisa ga cancanta. Don haka bana tare da ku Kirista, kamar abin da kake kenan.
Kirista, ba na tare da ku. Saboda me? Saboda kun ce akwai Allah Allah, akwai Allah ɗa, akwai Allah Ruhu Mai Tsarki. God the Father, the Son and the Holy Ghost, ko and the Holy Spirit. Jama'a, mun fahimci wannan? To wannan a waje ne. Bari mu dawo cikin gida. A cikin gida kuma kusan ba wa'azin da Izala ne. Alaysa kazalika?
Allahu Akbar.
Yawwa. A cikin gida kuma sai aka samu wasu ana ce musu 'yan hakika. Sai aka samu waɗanda suka ce su ma Allah ɗin nan uku ne. Na rantse da wanda ya hura min numfashi. Suka ce Allah uku ne. Suka ce yaya za ka yi ka gane Allah uku? Na ɗaya suka ce kun ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun asali yana nan, tun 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 kafin a halitta sama da ƙasa yana nan. Haka suka ce. Sai suka ce wannan Annabi Muhammadu nan da yake nan tun asali, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiga jikin shi, sai ya zo ya bayyana, ya yi zamaninsa, ya samu sahabbai ɗinsa suka yi zamani tare da shi. Jama'a, muna tare? To ya ci zamaninsa, ya ci zamaninsa, ya ci zamaninsa. Bayan ya zo ya rasu, sai Allah Ta'ala ya sake tada wani bawa. Wannan bawan da Allah Ta'ala ya tada shi shine Ibrahimul Inyasi. Sai Annabi Muhammadu sai ya shiga jikin Inyasu. Amma muna ganewa? Ya shiga jikin Inyasu, kuma Allah yana cikin Muhammadu. Kenan da Allah da Muhammadu yanzu sun shiga ina? Sun shiga Inyas. Sai suka ce idan ka kalli Inyas, ka ga Allah, ka ga Muhammadu, kuma ka ga Inyas. Kenan wannan menene? Trinity. Kamar yadda Kirista ya ce Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhu Mai Tsarki, amma uku ne a cikin ɗaya. Aka ce Malam Kirista, ya za ka yi ka gane? Ya za mu yi mu gane wannan labari? Ya ce ba ka da Ruhu Mai Tsarki ne. Da kana da Ruhu Mai Tsarki da ka gane. Muka ce malam ɗan hakika, malam ɗan Inyasu, yaya za mu gane wannan definition? Ka ce Allah Allah, Muhammadu Allah, Inyas Allah. Wai Muhammadu ya gama cin kasuwansa, yanzu Inyas ne zamaninsa ne. A Kano mutum ya ce ko Annabi Muhammadu zai dawo yau, ba za mu bi shi ba, za mu bi Inyas ne saboda yanzu zamanin Inyas. Amma muna ganewa? To duk wanda ya ce la ilaha illallah, kaman ka ce ne ba ruwanka da wannan magana. Kai me ka yadda da shi? Ka yadda da babu abun bautawa da gaskiya a bisa ga cancanta sai Allah, kuma Allah wahadahu. Shi ɗaya yake, ba shi da abokin tarayya. Wannan shine ra'ayi kuma fatawa kuma matsaya ta alfirqatul najiya. Firka, tawaga, al'umma da za su tsira ranar gobe kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqatin nasara, nasara sun rarrabu ila 37 firqa, bisa rabo ko a ƙarƙashin rabo har kashi 73. Waftaraqatil yahudu, Yahuda ma sun rabu ala 76 firqa, zuwa kashi 72. Wa sataftariqu ummati, al'ummata ita ma za ta rabu kashi 72, amma kullu hafin nari illa wahida. Duk wayannan 72 wuta ne za su je a cikin al'ummar Muhammadu, illa wahidatan, sai dai kaso ɗaya. Sai aka tambayi Annabi, su waye kason da ba za su je wuta ba? Sai ya ce wayannan kaso su ne waɗanda suke nan akan ma ana alaihi yawa wa ashabi, suna nan akan tsarin addinin da a yau kuka ga nake kai da ni da sahabbaina. Wayannan su ne alfirqatun najiya, wato kason da za su tsira, kason da za su je aljanna.
Ya Allah, ka sa muna cikin masu wannan kaso ɗin gaba ɗaya. Jama'a, mu ce la ilaha illallah. Idan muka ce la ilaha illallah, kenan mun yadda a baki har zuci babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Mun yadda wahadahu, shi ɗaya yake. Mun kafirce ma God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Mun kafircewa Inyas Allah ne, Muhammadu na cikinsa, Allah na cikinsa. Shine ma'anar la ilaha illallah wahdahu la sharika. Jama'a, mun gane wannan? Sai ka ce wa ashhadu, har ila yau na shaida. To me ma'anar na shaida? Uqirru bi nafsi wa antiqu bi lisani. Ma'ana na tabbatar muku a zuciyana. Domin an ce kalmar shahada, kamar kana so ne ka kawo abin da ke zuciyar nan wanda ba wanda yake gani. Kace yanzu baran kawo muku shi in baza muku ku gani. Shine ma'anar shahada, shine kalmar shahada. To sai kace ashhadu, ina shaidawa yanzu abin da yake zuciya na nan gashi ku gani ku san ni wani iri. Na shaida anna Muhammadan, cewa lallai hakika tabbas Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za mu fassara ma sallallahu alaihi wasallam, kun ƙara aiki.
Allahu Akbar.
Anna Muhammadan, cewa Annabi Muhammadu, abduhu wa rasuluhu, bawansa ne kuma manzansa ne. To waye Muhammadu? Shi ne Muhammadu ɗan Abdullahi, alaysa kazalika? Alhashimiyyul Qurashi. Shi ne ɗan Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib Alhashimi Al-Qurashi. Shi ne Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdul Muttalibi, ba Hashime ba Quraishi. Haka ne? To wannan Muhammadu ɗin na shaida, na hakikance, na tabbatar cewa shi ɗin abduhu, bawan sani, bawan wa? Bawan Allah, wa rasuluhu, kuma manzan Allah ne. Idan na ce abduhu, me nake nufi? To ba a nan ne dagan take, saboda matsalar shi ne kana faɗan abu ne wanda baka san ma'anin shi ba. Gurguje abin da malamai suka fassara abduhu, bawan Allah ɗin nan, ku ga mu ji kuma meye in an ce abduhu ake nufi. Abin da zan karanta a yanzu wani rubutu ne, sharhi ne wanda Shekul Islam Muhammad ibn Salih al-Usaimin ya rubuta a sharhin da ya yi wa Al'aqidatul Wasitiyya na Shekul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ya fassara ma'anan abduhu wa rasuluhu. Mu saurara mu ji. Dan yake arada nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an yasila ila hadhihi al-gaya wa an ya'budu Allah ta'ala haqqa ibadatihi, wa li hadha kana atqa an-nas. Kafin ya fassara yace wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar mu manta, shine atqan nas a duk duniya. In dai kai mutum ne, to Annabi ya fi ka tsoron Allah. Mun yadda da wannan ko ba mu yadda ba? Wa akhshan nas lahu, ya fi kowa a cikin mutane tsoron Allah, ya fi kowa takawa, ya fi kowa tsoron Allah. Mun yadda da wannan? Wa ashadduhum raghbatan fima inda Allah, ya fi kowa ƙaunan irin abin da ke hannun Allah. Mun yadda da wannan? Annabi Muhammadu shi ya san abin da ke hannun Allah na falala da ni'ima da baiwa, ya fi kowa son ya samu abin da ke hannun Allah, domin ya fi ka sanin me yake hannun Allah ne. Jama'a, mun gane wannan? Jamil. Sai ya ce fa huwa Abdullah, shi Annabi Muhammadu bawan Allah ne. Wa muqtada ubudiyyatihi, wannan kasancewansa bawa a wajen Allah ɗin nan kenan, annahu la yamliku li nafsihi wala li ghairihi naf'an wala darran. Baya iya mallakar wa kansa ko waninsa naf'an wala darran, wani amfani ko cutarwa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba zai iya azurta ka ba. Ko zai azurta ka? Ba zai taɓa iya azurta ka ba. In ka yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yaddanka da shi saboda ka shiga musulunci, Wannan ba zai sa in ka je kasuwa dole ka ci riba ba. Ko zai sa? Ba zai sa dole ka yi kuɗi ba. Wanda ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zai iya yin kuɗi, sannan kuma zai iya zama talaka, zai iya zama atish, zai iya zama salisu. Ba shi kenan? Alaysa kazalika? Shi wa kansa baya iya bai mallakan amfanarwa ya jawo ta dole a hannun Allah ya same shi. Ba zai iya tunkuɗe cutarwa dole da Allah ya kaddara masa a dole ya zama bai shafe shi ba. Jama'a, mun gane wannan ƙa'ida na farko ke. Jamil, sai ya ce la yamliku li nafsihi naf'an wala darran, baya iya mallakar wa kansa wani amfani, kuma baya iya mallakar wa kansa wani cutarwa. Wa laysa lahu haqqun fi rububiyyati itlaqan. Annabi Muhammadu ba shi da wani haƙƙi, ba shi da wani azuzu, ba shi da wani ƙarfi a gaba ɗaya cikin rububiyya, cikin mulkin Allah, cikin kasancewan Allah rabu, shi ma bawa ne, roƙo yake yi. Bal huwa abdun muhtajun ila Allah, shi bawa ne yana da buƙata a wajen Allah. Muftaqirun lahu, yana bara ne a wajen Allah. Yas'aluhu, yana roƙon Allah ne. Wa yad'uhu, yana dai roƙon Allah ne. Wa yarjuhu, yana ƙauna a wajen Allah ne. Wa yakhafuhu, yana jin tsoron Allah. Idan wannan shine abin da Annabi Muhammadu yake yi, bari yi tambaya: kai a wurin wa ya kamata ka yi ƙauna? A wurin wa ya kamata ka yi roƙo? Waye wanda ya fi kamata ka ƙaunace shi? Waye kamata ka ji tsoron azabansa? Idan kana da damuwa, wa ya kamata ka roƙa? Bal inna Allah amara. To bari ma ka ji, Allah ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an yi ulina, ya yi shela, ya sanar wa kowa balagan khasan, wani irin isar da saƙo na musamman, bi annahu la yamliku shay'an min hadhihi, cewa bayi da ikon mallakan komai a mulkin duniya. To ina aya? Idan kana son aya, ka je Suratul A'raf, aya na 188. Allah ya ce: "Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran."
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Na'am. Bari mu ji wannan aya saboda ku gane cewa wannan magana na 'yan izala ne ko na Allah ne. Idan ka karanta Suratul A'raf, aya na 188, Allah yake gaya wa Annabi Muhammadu, yake cewa: "Kul, ka gaya wa kowa da kowa ya Annabi, ka gaya wa mutanen duniya, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ba na iya mallakar wa kaina wani amfani ko cutarwa. Idan ina son wani amfani, daga hannu nake. Idan ga wata cutarwa za ta zo ta same ni, daga hannu nake in yi roƙo. Amma ni a kaina ba na iya tunkuɗa cutarwa wa kan kaina, ba na iya jawo amfani a dole daga hannun Allah zai same ni." Wa ya faɗi wannan? Allah ya ce ya gaya wa Muhammadu ya isar wa mutanen duniya. Illa masha Allah. Komi yana gudana ne a ƙarƙashin irin abin da Allah yake so. Sai ya ce: "Walau kuntu a'lamul ghaiba." Wallahi da na san gaibu, da na san mene? Ban ji ba. Da na san, da na san, da na san. Law kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibu, da na san abin da ke hannun Allah wanda bai gaya wa kowa ba, lasta kasartu min alkhair, da na yawaita aikin alheri sama da abin da kuka ga nake yi ɗin nan, kuma wa ma masani su, ai da ba wani cutar wanda zai taɓa samu. Jama'a, muna gane? Da ba zan yi asara a kasuwa ba, da ba zan je ɗaifa a jejjefe da hana karya min haƙori ba. Ko bai faru da Annabi ba? Kuna jin matsayin manzon Allah, in ji Allah ko? To ga wani Allah ta'ala ya sake umurtansa a cikin suratul An'am cewa ya gaya wa mutanen duniya, qul la aqulu lakum indi khaza'inullah.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم أليم.
Allahu akbar. Allah ya ce qul, ka gaya musu ya Muhammad, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ni ban ce muku ina da taskan arzikin Allah yana hannuna bane. A'a. In ji wa? In ji Allah ya gaya wa dukkan sauran mutanen duniya tun daga na farko, tun daga wanda suke saurarensa har zuwa lokacin da za a tashi kiyama. Allah ya ce ka gaya musu ba ni da taskan arziki a hannuna, ban isan azurta wanda nake so ba. Duk abin da nake nema ni ma roƙo nake yi, in Allah ya ga dama ya bani, in ya ga dama ya hana ni. In roƙe shi, idan na samu in ce alhamdulillah, in ban samu ba in ce alhamdulillah. Qul, gaya musu, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ba fa ina ce muku ina da taskin Allah ba, wala a'lamul ghaiba, kuma ban san gaibu ba, wala aqulu lakum inni malak, kuma ban taba ce muku ni mala'ika bane ba. Ku sani, ku ji, ku ji, ku ji, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma ba komai nake bi ba sai abin da aka yi wahayi, shine Qur'ani. Allah ya faɗi wannan a suratul An'ami aya na 50. Allah tabaraka wa ta'ala ya sake cewa a cikin suratul Jinni, malam mu ci gaba? An gaba. Allah ya ce a cikin suratul Jinni, qul inni la amliku lakum darran wala naf'a.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا.
Rashada.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولا ولن أجد من دونه ملتحدا.
Walan ajida min Illa bala.
إلا بلاغا من الله ورسالاته.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم، فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah ya saka da alheri. Allah ya sake faɗi a cikin suratul Jinni daga aya ta 21 zuwa aya ta 23. Allah ya ce ƙul, ka gaya musu ya kai Muhammad, ka ce inni la amliku lakum darran wala rashada, ni bana mallakar wani cutarwa ko amfanarwa gare ku. Kaga duk ayoyin nan da muka jawo, annabi yana daɗa tabbatar da cewa ba mai baka cutarwa sai wa? Sai Allah. Ba mai amfanarwa sai wa? Sai Allah. Amma duk wanda ya ce maka idan an je aljanna zai sa ka a babban riga, Allah ya cuce ka ko bai cuce ka ba? Ya cuce ka in ka yarda gaba Allah kawai. Sai Allah ya ce qul, ka gaya musu ya Muhammad, inni lan yujirani min Allah ahad. Gaba ɗaya a cikin ku duk mutanen duniya, idan da zan yi wa Allah laifi, ba wanda ya isa ya hana Allah ya kama ni. Lan yujirani min Allah ahad, ba wani mutum da ya isa ya hana Allah ya mun azaba. Wa yake faɗa wannan magana?
Allah ne yake gaya wa manzon Allah, ka gaya wa kowa da kowa, idan kai laifi ba wanda isa ya hana ni in maka azaba. To idan wani ya ce idan ka bi shi ko ka bi shehinsa ko ka bi malaminsa magana ya ƙare, akwai damuwa ko babu? Nan ba ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ana tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Sai ya ce walan ajidu min dunihi multahada, kuma ni ba ni da wani mafaka inda zan tsira, ba wani gurin da zan je in ɓoye, dole zan je ne wurin Allah. Don haka ya ɗan uwa, ba wanda ya isa ya kare ka daga azaban Allah. Abin da ake nufi shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah, kawai a zauna lafiya. Ka roƙi Allah tsira, ka roƙi Allah yafiya, ka roƙi Allah rahama. Ya Allah ka tsiratar da mu, ya Allah ka yi mana rahama, ya Allah ka ji tausayin mu, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, ya Allah duk abin da muke da kuskure ya Allah ka yafe mana. Inna Allah tajawaza li an ummati al khata wa nisyan wa mastukrihu alayhi. Sai ya ce walan ajida min dunihi multahada, ba ni da wani mafaka koma bayan Allah. Idan na yi laifi ko na kuskure, ina zuwa wurin Allah ne. Kai ma in kai laifi ko kai kuskure ko ka shiga damuwa ko kana da matsala, ko ma wajen Allah subhanahu wata'ala. Tashi da daddare, yi alwala, yi sallah, roƙi Allah. Duk yaranka Allah yana ji. Wala yakhfa alaihi fil ardi khafiya, ba wani abin da yake koya ma Allah. Karka yadda da munamuna da cuwacuwan addini. To malam sai wata magana a nan, sai ce iza kana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake da wannan matsayi ya zama da wannan shine gejin shi a wurin Allah, to fama baluka biman dunahu min ibadillah, me zaka ce mun da sauran bayin Allah da ba su kai annabi Muhammadu ba, sun isa su samu wancan matsayin? Sun isa? Fa innahum la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Kenan su ma ba su isa su mallakar ma kansu a wani amfani ko wani cutarwa ba. Wala li ghairihim abadan. Kuma ba za su iya mallakarwa cutarwa ko amfani ma wasu su ba har abada. Wa bi hadha yatabayyanu safhu ulaika alqawm, da wannan ne zai bayyana maka karara wautan mutanen nan, allazina yad'una man yad'unahum awliya, waɗanda suke roƙo suke kiran waɗanda suke kiran su wai waliyai. Ba mu ce ba waliyai ba fa, akwai waliyan Allah, amma waliyan Allah ba ana nufin ka tare a gindinsu shine zaka roƙa su, a wanda zaka roƙa Allah. Duk wanda ya zama waliyi ya bi Allah ne ya sa ya zama waliyi. Da ba muna ganewa? Kai ma ka bi Allah, Allah zai baka iya darajar da Allah ya tsara ya baka. Wanda zaka tambaya addini shine malami. Malam ne ya kaza, ya ce kaza kaza ne. Idan kana da ɗan fahimta ka ce malam to matsalar shine in mun yi za a ce mu kawo hadisi. Sai ce maka eh hadisin na wuri kaza, in ya rubutu ya baka magana ya kare. Amma fa in ba kawo hadisin ba, to ka san akwai wani abu a ƙasa. Kuma kai an ce ka waye ne manzon ka ne? Muhammadu. Wa aka turo maka? Muhammadu. Wa aka ce ka bi? Muhammadu. Waye in ka bi shi zaka shirya? Muhammadu. Waye in ka saba mishi zaka shiga wuta? Muhammadu. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan Muhammadun abdu, bawan Allah ne. Kun ji kuma ma'anan abdu. To sai wa rasulu. Kuma mun yi ashhadu anna Muhammadan abduhu ko? To sai wa rasulu. Ina ma'anan wa rasuluhu? Sai malai ce hadha aidan wasafun, wannan sifa ne la yakunu li ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba wani wanda ya cancanci wannan sifan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan annabi har duniya ta nade ba wanda ya isa a ce masa rasulullahi, ko akwai? Babu. Li'annahu khataman nabi, domin annabi shine cikamakin annabawa, shine sil na annabta, daga kanshi an rufe. Wa huwa rasulullah, shine manzon Allah allazi balaga makanan lam yablughu ahadun min al-bashar, Shine annabin da ya taka wani matsayi wanda duk duniya, inda kai sunanka basharun ne, inda jikinka da jini da fata, to wallahi aqsamtu bi rabbil izza baka taka wannan matsayin ba. Duk duniya rana bata taba inuwa, sama bata taba inuwa ma wanda ya kai Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ƙasa bata taba kunsan wani ɗa da ya kai Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba a taɓa samun mai matsayi kamar Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, muna fahimta? Wala minal mala'ikati fi ma na'lam. Kai burkuji, har mala'iku ba wani daga cikin mala'iku waɗanda suka kai darajar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin abin da muka sani. Allahumma illa hamalat al'arsh, waɗanda kaɗai su ɗin ma ana da saɓani ne tsakanin malamai. Shin hamalatul arshi, mala'ikun nan guda huɗu waɗanda suke riƙe da al'arshin Allah, gadon mulkin Allah. Kuna ji? Shin sun kai darajar Annabi Muhammadu ko ba su kai ba? Daga nan da aka samu ɗan saɓanin malamai, wasu suka ce sun kai darajarsa, wasu suka ce ya fi su daraja. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wasala ila ma fawqa samai sabi'a. Shi fa sanda Allah ta'ala ya ɗauke shi ya kai fawqa sama'i sabi'a, sama da sama ta bakwai, ya wuce sama na bakwai. Jama'a, muna gane? Dukkan annabawan nan da aka taɓa yi a tarihin duniya babu wanda ya taɓa wuce saman bakwai. Kusan annabawa ko sun mutu ba sa wuce kwana 40 ana ɗaukar su da gangan jikinsu su koma sama ko? Kar ku manta da annabi ya je saman sama suka gana da Allah, yana dawowa har ya haɗu da Annabi Musa ko? Annabi Musa ya ce, yaya aka kaya tsakaninka da Allah? Har Allah ta'ala ce ya ba shi sallah raka'a nawa? Raka'a 50. Ya ce kai na fi ka sanin mutane, koma ka ce a rage. Ya koma aka rage ya zama 45. Annabi Musa ya sake tura shi a rage. Ya koma ya roki Allah aka rage ya zama 40. Haka ya dinga komawa har san da raka'o'in sallah, har da san da lokutan sallah ya zama guda nawa? Guda biyar. A hakan ma Annabi Musa ya ce ka koma a rage, mutane za su yi sakaci. Sai ce kai wallahi shi yana jin kunya, ya yi sintirin da yawa, a bari kawai a yi maneji a haka. Kaga ashe duk annabawa suna sama. To shi annabi Muhammadu san da ya musu fintinkau ya kai saman bakwai, ya ma wuce saman bakwai. Wasala ila mawdi'in sami'a fihi tasrifa aqlamil qada alladhi yaqdi bihi Allah azza wa jalla fi khalqihi. Sanda annabi ya kai wani guri wanda a gurin ya ji motsi da ƙaran alƙaluma da mala'iku suke rubuta alƙada, ƙaddaran Ubangiji. Kusan kowane mutum yana tare da mala'ika, kuma mala'iku suna kai report kowane ranar Litinin. A sati suna kai report ma Allah sau biyu. Ko? To ai Allah ya san duk abin da ke faruwa, amma akwai wani kamar wani ofis da mala'iku suke haɗa fayil ɗin kowa da kowa. Kowa yana rubutu, wannan mala'ika ɗin idan ya kai ranar Alhamis da ranar Litinin sai a zo a tara a yi ƙaza, domin ƙaza ɗin ne ya kaskashe ku. Ba ni so mu shiga wannan, amma dai ƙaddara kala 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 guda huɗu ne, yana canjuwa sakamakon addu'o'i da kake yi. To inda ake wannan wurin, sanda annabi ya ce ya kai gurin da ya ji ana wannan motsin da wannan hayaniyar. Kuma wannan ingantaccen hadisi ne, Imam Bukhari ya rawaito shi da kamar hadisi na 349. Jama'a, muna ganewa? Inda annabi ke cewa summa araja bi hatta zaharat li mustawa asma'u fihi sayful aqlam. An tafi da ni sama har an kai matsayin da na ji ƙaran alƙaluma na rubutu wanda ake na ƙaddara. Akwai wanda ya taɓa kai wannan matsayin? Waye ya kai wannan matsayin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa shine yake cewa ba na shi yanke wa mulkin Allah. Sanda ya kira ƴarsa Fatima, ya ce ya Fatima binti Rasulullah, ya ke Fatima ƴar manzon Allah, ya ce salini min mali mashi, Tambaye ni a dukiya na ta abin da ke so, amma fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Amma fa ki sani, in fa an waye gari ranar gobe kiyama, to BSBS ne. Dan haka tun ana duniya ga hanya, ga shi kaza, ga shi kaza, ga shi kaza. Jama'a, muna ganewa? Ashe abin da ya rage mana shine mu saurare hadisan Annabi, mu yi aiki da gaskiya, kada mu yarda da kunji kunji, kar a dinga ce mana bai zo a hadisi ba mu ce sai mun yi. To ka bi waye ke? Ka bi zero, ka bi zero. Wai a ce mutum yana alfahari a Kurgui shi ya taka ci gaban sunna, ya taka ci gaban Annabi. Wai ai mu ne muka amfani da kuɗinmu da dukiyarmu muka taka Izala ta kasa tasiri, kuma har yanzu ba ta yi tasiri ba. Kuma ga shi shi ya yi kwandon baya tasiri. Kaga akwai damuwa jama'a, ko ba damuwa? La haula wala quwwata illa billah. Allah ya tsare mu. Ya jama'a, wa kalimatullahi azza wa jalla wa kallamahu Allah azza wa jalla biduni wasita. Annabi Muhammadu shine wanda Allah ta'ala yayi masa magana biduni wasita, ba tare da dan tafinta ba. Yayi masa magana direct, hypodermic needle theory. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya wuce wasa jama'a. Ka bi Annabi zaka tsira, ka bi ƴan rudu zaka fada a kwata, zaka fada a kwata. In sun faɗa, ba mu ce ku yi faɗa ba, ku ce kawo hadisi, shikenan, kawo hadisi. Yanzu zamani ya canja, kawo hadisin. An ce ba Annabi ne, ba in bi ka ba. Irin ka ai kuna da yawa. Inda bin ka ne, to dan wancan garin shi zai bi waye. Kai kana Kurgui, wani yana China. In ana bin ka ne, to wanda ke China ba zai shiga wuta kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arsalahu ila al-khalqi kafatan, shine wanda Allah ta'ala ya aiko shi wa al-khalq, halittu gaba ɗaya, kafatan, duk duniya. Waye manzon su? Duk wani manzon da ya wuce, in ka ɗaga za ka samu shi manzon mutanensa ne, ko ba ka ba? Amma nan Muhammadu manzo ne na duk duniya. Wa ayyadahu bil ayat, Allah ta'ala ya karfafe shi da al-ayatul azima, ayoyi masu ƙarfi. Kowa daga cikin annabawa zaka samu akwai mu'ujizan da Allah ya bashi. To duka mu'ujizan Muhammadu shine Alqur'ani, ko? Kuma Alqur'ani ne ya fi nasu gaba ɗaya. Kuma duk abin da suka zo da shi, kai har waye ne za a tsammanin ku mu'ujizar shi ya fi ban mamaki a cikin annabawan da suka gabata? Ina son wani ya gaya wa da Allah. Annabi Musa, ko da ya babban mu'jizarsa, ya ɗauki sanda ya buga ruwa, ruwa ya dare guda biyu, jama'arsa sun yi ne sun wuce. Haka ne? To ga bari ku ji mu'jizar Annabi Muhammadu, sai mu kwatanta mu ga nawa yake. Annabi Muhammadu ba wai shi ba, ba sahabi ba, tabi'i wanda ba bai taɓa ganin sa ba, kawai saboda ya yarda da shi, ya fito, sun fito yaƙi, za su ƙetare kogi domin su tsira, sun fito da awa. Tabi'ai ne ba, amma suka roƙi Allah, Allah ka sama mana mafita ga wurin gudu, amma ruwa ya ne ya tare, sai ruwan ya zama sun shiga cikin ruwan, suna cewa babu mutum ɗaya da ruwan ya wuce gwiwar sawunsa. Ko kun san mu a Izala babu ba da wa'azin turmi, ba na su Imamu Sa'alibi ba ne. In an ce a kawo hadisin da gagara. In ka ce kawo hadisin, sai in baka, gashi nan shine a gabana. Karanta Aqidatul Wasitiyya. To a kawo wani annabin kuma. Yanzu da wannan da wancan, wanne ya fi girma? Dole ba ne ba ne kawai, don duk wanda ya yi mu'jiza a zamaninsa yana gwada girman wannan annabin wannan zamani ne. Da wani ya ce Annabi Isa ya tada matacce, ko?
To shi ma wannan tabi'i ne, tabi'i fa ba bai ga annabi ba, amma yana daga cikin, wasu suka ce yana daga cikin sigaru sahaba, wasu suka ce kuma a'a, tabi'i ne amma kibaru tabi'i. A zamanin Sayyidina Abubakar, kowa ya sani bayan rasuwan annabi an yi yaƙin almurtadduna, yaƙin riddattu wanda suka ridda ko, an kuma samu mutum uku waɗanda suke da a wasu annabi ne. Haka ne, daga cikinsu akwai Musailama Kazzab. Da cikinsu akwai Aswadul Anasi, Aswadul Anasi. Daga cikinsu akwai Saja, matan Musailama. Shi Musailama ya ce shi annabi ne, can matansa ma ta ce ita ma annabi ya ce. Duk sai na Abubakar ya yaƙe su. To shi Aswadul Anasi, sai wani daga cikin tabi'ai a garin da yake ya ce shi fa bai yarda da awansa ba. Alhali mutane da yawa sun yarda. Ka san jama'a, in dai za ka ji abin da ba za a ce a kawo hadisi ba, to duk barna ma wani ma rufa ido ne sai a bashi mamaki sai ya yarda. Aswadul Anasi sai ya ce bai yarda ba. Daga ƙarshe wannan mutum sai Aswadul Anasi ya yanke hukuncin ya kashe shi. Ya haɗa wuta ya jefa shi a cikin wannan wutar. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsiratar da shi, wallahi tallahi wutar ba ta ƙona. Ya fita da wutar salin alin. Wanda ya faru da wahayi daga cikin annabawa, Annabi Ibrahim. Kaga shi ne annabi ko? Wannan kuma tabi'i ne, ba ma sahabi ba ne a cikin al'ummar Muhammadu. Jama'a kun ji Muhammadu. Mutumin nan da ya fita, sai aka ba wa Aswadul Anasi shawarar cewa in kana son ka zauna lafiya, to ka kori mutumin nan a garin nan. Sai ya ce shikenan, sai ya kira shi ya ce to ko ka bar garin nan ko mu zuba da kai. Sai ga to magana ya ƙare, sai ya tashi ya tafi, sai ya dawo Madina. Yana shiga cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin sallah raka'a biyu. Sai na Umar a lokacin yana cikin masallaci, sai ya gan shi, sai ya ga alaman bako ne, mutumin ƙauye ya shigo. Da ya idar da sallah sai ya zo ya ce da Allah ina son tambaye ka saboda Allah, kai daga ina kake? Sai ya faɗi garinsu. Ya faɗi garinsu, sai ya tuna wannan daga Yaman yake, domin a Musailamatul Kazzab yana Yamama ne, ɗan ƙabilar Hanafiya ko, shi kuma wannan yana Yaman. Sai ce mishi daga Yaman yake. Sai ce Allah sarki, ina labarin mutumin nan, wani bawan Allah da Aswadul Anasi ya jefa shi a cikin wuta bai ƙone ba, an ba mu wannan labarin. Sai ce oke, Abdullahi, domin su asalin sunan shi kenan Abdullahi. Sai ce yawa Abdullahi, ce eh yana nan. Sai ce da Allah ko kai ne? Sai ce eh shi ne. Da farko bai ma gwada masa cewa shi ne ba. Sai na Umar ya ce mashi kai ko ni kai ne? Sai ce eh ƙwarai ko shi ne. Sai ya yi kabbara, ya yi kabbara, sai ya ce ka zo mu je wurin khalifa. Ya kama hannun suka je wurin Sayyidina Abubakar. Ya nuna ma Sayyidina Abubakar wannan mutum. Sayyidina Abubakar ya kabbara ya sujada, ya ce na gode ma Allah da ya sa ina raye na ga tabi'i ya yi mu'jizar da aka ba wa annabin Allah Annabi Ibrahim, tun ban mutu ba na ga wannan. Ba kamun wani annabi. A zumunci Annabi Musa ko? Annabi Musa mun faɗi nashi. Annabi Isa shi yana tada matacce. To shi kenan. Wannan ma tabi'i ne, shi ma ba sahabi ba. Ya ɗauki jakinsa ya tafi jeji. Yana tafiya a jeji, ya gama yin abubuwansa gaba ɗaya, na dawowa gida a dokan daji sai jaki ya mutu. Hankalin shi ya mugunta shi. Me yasa jaki ya mutu? Wannan kaddara na Ubangiji. Ga kaya ga shi yana daji, ya zai yi? Sai ce kai, ai ni na san Allah shine mamallakin komai. Jakin nan yana amfani ne da rai ina ce, ran kuma na waye? Kawai ya yi a ya sallah. Ya ce ya Allah, na san wannan rai din naka ne, na san ajalin jakin nan ne yayi, ya Allah ka bani aron ran jakin ya kai ni gida. Wallahi tallahi sai jaki ya tashi. Ya ɗauki kayan shi ya ɗora akan jaki, ya tafi gida.
An zo ana oyoyo, baba ya dawo, baba ya dawo, ya ce ku sauke kaya domin wannan rai ɗin aro ne aka bani, kuma mun yi ne da mai ran ya kawo ni gida. Tunda na zo gida magana ya ƙare. Suna ɗaga kayan shi akan jakin, jaki ya faɗi matacce. Me yasa haka ya faru da shi? Ya bi Annabi Muhammadu. Wallahi ɗan uwa, idan kana son daraja, ka bi Annabi Muhammadu. Idan kana son tsira, ka bi Annabi Muhammadu. In kana son waraka, ka bi Annabi Muhammadu. Idan kana son aljanna, ka bi Annabi Muhammadu. Idan baka son wuta, ka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah, duk wanda ya ce muku ba mu son Muhammadu, ya cuce mu ko bai cuce mu? Ya cuce mu. Ya mana ƙarya, Allah ya isa. Mu iya abin da muka ce, kar a yi wani abu da sunan addini sai wanda Annabi Muhammadu ya ce a yi. Iya abin da muka faɗa ke. Ba wani abu, ba ƙari ba daɗi. Ba ƙari ba daɗi. Ka ce a yi maulidi, muka ce za mu yi, amma abin da ke faruwa shine Annabi Muhammadu ya ce mu yi sallah, mun yi. Ya ce mu yi azumin Alhamis da Litinin, mun yi. Ya ce mu yi azabta, mun yi. Ya ce mu yi kaza, mun yi. Ya ce mu tsaye da gemu, mun tsage. Ya ce mu ɗaga wando, mun ɗaga. Ko ba haka ne ba? Don haka ina ya ce mu yi maulidi sai mu yi. Ko ba shi kenan? Kawo wurin sai mu yi. Sai wani ya ce ai maulidi ba sai an kawo hujja ba. You know, wai maulidi ba sai an kawo hujja ba, ai tsaban son annabi ne. A to son annabi, ka fi Abubakar son annabi ne? Ya yi maulidi? Ka fi Umar son annabi? Ya yi maulidi? Ka fi Usman son annabi? Ya yi maulidi? Ka fi Aliyu son annabi? Ya yi maulidi? Ka fi Talha son annabi? Ya yi maulidi? Ka fi Zubair son annabi? Ya yi maulidi? Ko ka fi Fatima da Aisha? A'a, why now?
Allahu Akbar.
Ga hadisi kawai. In ka kawo zami ba wani abu. Shinkafa mudu 3 na dafa a gidana ba a sha su a gama. Da samu lada? Ya jama'a, wannan dan uwan sai ya ce, ai ga misali zai bayar. Misalin shine sahabbai, wai idan kana da budurwa sai ka kira ta ta zo, da ta zo sai ta zo da hotonka, sai ta baka. To yanzu ga budurwanka ga hotonta, wanne ne za ka kalla? Budurwan za ka kalla kuna taɗi, ko a'a hoton ne za ka damu da shi? Sai suka ce ai budurwan za ka kalla. Sai to shi kenan, ai sahabbai ba sai sun yi maulidi ba, su daga annabin a wurin su yaje za su yi wani maulidin tunawa da annabi tun da yana rayuwa da su. Wajen ya yi kwana ya dabara ko? To amma ya tsira? Bai tsira ba. Sai muka ce masa to annabin ya mutu da sahabban duka rana ɗaya ne? Eh? Ina ce ya mutu ya bar sauran sahabban. To sauran da ya mutu ya bar su, su sun yi? Ko ba ka ne? Tun da kai in budurwanka ta mutu, to ba ga sauran hoto a hannunta ba? Sai kai ta kallon hoto ko? To annabin da ya mutu sauran sahabban sun yi? Kowane rana ana kawo kalan hujja, amma in sun kawo 1000 hujja, za mu kawo miliyan da ke markaɗe shi. Insha Allah. Ya ƴan uwa, wannan shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To daga ƙarshe, duk inda muka ce Muhammadu, me ake cewa? In mun ce Muhammadu, me ake cewa? To me ma'anar sallallahu alaihi wasallam? Idan an ce sallallahu alaihi wasallama, malamai sun yi tafassara da yawa. Amma mafifici daga cikin fassara, kamar yadda Sheikh Ibn Usaymin yake cewa, ma'ana sallallahu alaihi ahsana ma qila fihi ma qala Abul Aliya rahimahullah.
Mafificin abin da aka faɗa cikin ma'anar sallallahu alaihi wasallam shine abin da Abu Aliya, Allah ya masa rahama, ya ce. Yace ma'anar sallallahu alaihi wasallam shine sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Man ka roki Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kai masa yabo fil mala'il a'la, a cikin manya-manyan halitta a ranar gobe kiyama. Duk wani annabi, duk wani mala'ika, duk wani mai daraja, duk wani mai ɗaukaka, kana son sai an tashi gobe kiyama, an tara kowa da kowa, Allah ya ɗaga annabi Muhammadu ya yabe shi. Shi ne ma'anar sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun gane ma'anar sallallahu alaihi wasallam? Sai suka ce, kun ga akan ce Allahumma salli ala Muhammad ko wa ali Muhammad, ko a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, ko a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa atba'ihi. Jama'a, muna gane? To me ma'anar Allahumma salli ala Muhammad? Mun faɗa, ya Allah ka yabi Muhammad a cikin manya-manyan mutane. Allah ka ƙara ma annabi daraja. Idan ya haka, ya ƙara ma annabi daraja ne ko? To kamar kana cewa ya Allah ka ƙara ma annabi daraja. Jama'a, kowa ya ce ya Allah ka ƙara ma annabi daraja. To wannan da Hausa kenan. In da ka faɗa da Larabci sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. To me ma'anar wa ala ali? Kalman alihi ɗin nan, idan alihi ya zo shi kaɗai ko alihi ya zo da wasahabihi, kamar kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, to alihi yana nufin duk wanda ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da annabi ya fara da'awa har ya zuwa ranar tashin kiyama. Kenan a ce wanka Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, ashe ka sa addu'a wa kanka, ka sa wa babanka, ka sa wa kowa naka, ka sa ma duk wanda ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana masa addu'a da arrahama, cewa Allah ya masa rahama. Sannan wa ashabihi, kana ma wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama. Da Allah sun cancanci haka ko ba su cancanta ba? Sun cancanta. Sai ce wa sallama tasliman mazida, kuma ka tsare su. In an ce sallama shine salamatu min al-afat, ka tsare su daga dukkanin wani abin da zai cutar da su. Tasliman mazida, tsarewa, garkuwa, kariya wanda zai dinga hauhawa. Ya Allah ka tsare duk wanda ya bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An fara da a wannan na izala, su waye suke yi? Iyayenmu. Ba ga ba ne? Yanzu su waye suke yi? An gama kenan. Ci gaba ne ko ci ba? Sannan da gidan kwarɓai ne da wani gida a nan, sai wani a wani gari su suna shugaban matasa. Yanzu ko shugaban tsofaffi ne wani ko ba gane ba? To yanzu kuma a ƙirga gidajen da akwai ɗan izala da yawa ko ba da yawa? Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallallahu ala nabiyil karim wa sallallahu alaihi wa sallam.